Mai sango ne ya shiga jirgin ruwa, suna tafiya a cikin ruwan teku, sai suka ce bari su ɗan yada zango a gefen tekun nan. Haba, da suka yada zango, mai sango ya ga wajen ya mai kyau sosai, ya ce kai, shi fa ba inda zai je, su yi tafiyan su kawai, shi kan ba inda zai je. Sai suka ɗan ajiye mishi abin da zai ci da abin da zai sha haka, sai suka yi tafiyan su, Allah sarki. To abin da ya manta shine idan suka tafi kam waye zai komar da shi gida ne? Ha'a, ai bai san da haka ba shi kam. Sai da suka tafi ya fara kuka, amma daga baya sai ya zamo jarumi, ya samu da ya gina wata ‘yar ɗaki da kuma kayan abinci duka, ya fara rayuwa shi kaɗai. Sai bayan shekara 4 Allah ya turo wasu masu kwale-kwale suka zo suna wucewa ta gefe, sai suka gan shi. Da suka gan shi suka ce kai, gaskiya shi shugaba ne, gaskiya an ba shi shugabancin wannan yanki saboda ya yi shekara 4 shi kaɗai. Sai aka ɗaura shi shugabanci, ya ce kai, yanzu fa shugabanci akwai daɗi, yana so a yi mai maganin da ba zai mutu ba. Aka nemo bokaye da masu magani ga baki ɗaya, suka yi duk wasu tsafe-tsafensu, suka yi haɗe-haɗensu da gauraye-gaurayensu ga baki ɗaya. Suka haɗa mishi wani magani suka bashi, suka ce ya haɗiye. Haba, yana jin daɗi da ya haɗiye wannan magani, yana cewa shi fa ya gagari mutuwa yanzu. Ai ko awa ɗaya ba yi ba kawai ya fara jin zazzaɓi, ya fara jin zazzaɓi sosai fa, ya faɗi a wajen faf ya suma. To daga suman nan fa shine bai dawo duniya ba, a haka ya mutu, Allah sarki. To wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.